Kamar yadda bayani ya gabata cewa yau ne ranar katma ta wannan darasi mai albarka wanda shi ke gabatarwa. Saboda haka shi ya ce a yi kowa da kowa godiya bisa irin haɗin kan da aka ba da wajen zama cikin natsuwa tare da saurarawa da kuma kashe waya. Sannan ana ƙara tunasarwa da kowa, duk wanda ke da ciki da wanda ke waje, da Allah ya ɗauko wayar shi ya diba ko ya kashe ko ya sanya ta silent ko ya sanya ta flight mode. Da Allah duk wanda ke da waya ɗauko ya diba, ko kana tunanin ka sanya ka ɗauko ka ƙara dibawa. Ana godiya, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sanya kuma a tashi lafiya, Allah ya kai mu baki. Salamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من دبر فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا لهدي 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1444.
wanda shine yayi daidai da 16 ga watan April, miladiya tana da shekara 2023. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani dai, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yusufa alaihi salam. Idan ba a manta ba, a darasinmu na jiya muna tattaunawa ne a cikin faɗar Allah subhanahu wata'ala da yake faɗa inda yake cewa warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwab wa qalat hita lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu adh-dhalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. A wannan ayoyi a jiya akan su muka tattauna, kuma mun yi maganganu masu faɗi musamman akan abubuwan da malaman tafsir suka yi magana a kai, tun daga faɗar Allah da ya ce wa qalat hitalak koko wa qalat haitalak. Wa qalat hitalak, na yi magana akan akwai ƙira'a sab'iyya a kanta. Misali, kaga shi Nafi'u yana cewa hitalak, da shi da Ibnu Zakwan daga Ibnu Amir. Haka nan akwai hi'italak, shi kuma wanda shi kuma haka Hisham yake karantawa, shi ma daga Ibnu Amir. Akwai haitulak, wanda haka Ibnu Kathir al-Makki haka yake karantawa. Sai kuma haitalak sauran qurra'u, shine Abu Amr da Kisa'i da Asim da Hamza, su kuma haka suke karantawa. To amma duk da haka akwai wasu kira'o'in da suka tafi akan wannan. Misali, hitalak ɗin nan an karanta shi da hitalak, an karanta shi da hi shi dama shi Ibnu Kathir yana cewa haitulak, waɗanda suna cewa haitalak, kuma akwai haiti lak. Amma dukkaninsu ma'anansu kamar yadda muke magana, maganar kamar a ce mata halumma ilayya, taho gare ni. Al-Bukhari ya faɗa, ya riwaya ta'liqan, ya ruwaice shi ta'liqan a cikin tafsir nasa sahih, ya ce ita wannan kalma ta haitalak ɗinnan ko hitalak, ya ce kalma ce hauraniya, wato yare ne na Hauran, ma'anarsa shine ta'al ilayya au halumma ilayya. Kaga dai duk ma'anar tana dawowa ne akan wannan magana dai guda ɗaya, shine tafo zuwa gare ni. Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana maswaya innahu la yuflihu zalimun wa laqad hammat bihi. To anan wajen dama ajiya muna ta tattaunawa akan magana da yawa a haka, wa laqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Wa laqad hammat bihi, haqiqa ta himmatu da shi da niyyar alfasha, wa hamma biha, haka Allah ya ce shi ma ya himmatu da ita, laula an ra'a burhana rabbih, da ba dan ya ga wata hujja ko dalili ko wani abu da Ubangiji ba. To wannan anan kamar yadda nake gaya mana, malamai sun yi maganganu masu faɗi a haka, kuma an yi riwayoyi masu yawa a wannan wajen akan yadda suka nuna shin yaya himmatuwar shi Yusuf din ne da kuma ita wannan matar, ita ya himmatuwarta take. Mafi yawa malamai wasu sun tafi akan cewa yanayin himmatuwar tasu daban-daban ce, domin idan da a ce himmar iri ɗaya ce, da sai a ce wala qad hamma bi ba'dihima, amma da ya ce wala qad hammat bihi kuma yazo ce wa hamma biha, shi yake nuna cewa nasa himmar himmatuwarsa daban, himmatuwarta daban. Shi yasa wasu suka ce wa hamma biha din an yadribaha, sai ya himmatu da niyyar zai dake ta, ita kuma ta himmatu da shi da niyyar sha'awa, amma shi sai ya himmatu da ita da niyyar zai dake ta. Yayin da a jiya mun yi magana akan waɗansu sun ya himmatu da ita da sha'awa, har ma ana magana akan yayi nisa a wajen aiwatar da abin da zai aiwatar din, sai ya ga waɗannan abubuwa. Kamar yadda muka faɗa, akwai riwaya da Ibnu Jarir ya daga Ibnu Abbas akan cewa ya ga wani tafin hannu, a jikin hannun a rubuta wa inna alaikum lahafizin. A wani kaulin kuma an ce a'a, ya a jikin kusurwowin ɗaki ne ya ga waɗannan ayoyi, akwai wa inna alaikum lahafizin, akwai irin su wa ma takunu fi sha'anin, akwai su wala taqrabuz zina, haka da ire-iren waɗannan ayoyi waɗanda suke nuna cewa an yi zajir.
Akan wannan su afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. To irin su ya gani wanda suke nuni akan cewa lalle wannan abun da zai aiwatar ba mai kyau ba ne. Akwai wata riwayar da ta nuna cewa ya ga hoton Annabi Yaqub alaihi salam, sai ya ga surarsa ta bayyana a gare shi. To shine burhana rabbihi din da ya gani. Akwai wata riwayar da ta nuna cewa a'a, wato abin da yake cikin zuciyarsa ne ya motsa, da Allah ya ce mun bashi hikima, mun bashi ilimi, mun bashi tawilul ahadith, kuma mun yi wahayi gare shi. Don tun yana cikin rijiya Allah ya ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yashurun. To wannan shine dalilin da ya tutso masa, sai ya ji cewa bari ya fasa. Yayin da akwai riwayar da Abu Nu'aym yayi a Hilyatul Awliya nasa da isnadin zuwa ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yana cewa a lokacin da ta shiga ɗaki ta kukkulle, tana ƙoƙarin ta matso kusa da Yusuf, sai ya ga ta ɗauki wani tufafi ta nufi wani gunki da yake can gefe, sai ta lulluɓe shi. Sai ya ce, "A saboda me kika lulluɓe wannan gunkin?" Sai ta ce masa, "Ai Ubangiji na ne, ina jin kunyar ya ga ina aikata wani abu marar kyau, shi yasa sai na lulluɓe shi dan bari in rufe shi." Shine sai Yusuf ya ce, "A yanzu idan za ta rufe wannan wanda baya ci, baya sha, baya gani, baya ji, baya sawa, baya hanawa, baya amfani, baya cutarwa, ni kuma da nake da ubangijin da duk yake da waɗannan abubuwa, duk da dai sifa ta ci da sha korariya ce a kansa, amma mai gani ne, mai ji ne, mai zance ne, kuma ya san har abin da yake cikin zuciya ma, ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. To wanda ya san haka, ni ba zan ji kunyarsa ba kenan." To wannan shine burhana rabbihi din da ya ji, shine sai kuma ya tafi, sai ya gudu, ya ruga da gudu. To wasu malamai, musamman malaman Arabiya, suka ce duk lokacin da jawabi ya zama mahzufi, ya ce to mafi yawa abin da ake kawowa gabansa shine yake zama dalili akan jawabin. Saboda haka da Allah ya tashi ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih, ya ce to a nan wajen wannan dalili ne na wani jawabi mahzufi. Dan haka da ba dan ya ga wannan hujja ta Ubangiji ba, to da ya himmatu da ita, amma da ya ga wannan hujjar shikenan bai himmatu da ita ba aslan. Saboda haka suka ce takadirin abun laula an ra'a burhana rabbih la hamma biha. Amma tunda bai gani, tunda ya ga wannan hujja ta ubangijinsa da dalili daga ubangijinsa, saboda haka shikenan. Saboda suka ce bisa ga haka mafiya yawa malaman nahwu bu su yadda jawabin laula ya riga shi ba, sai dai ya biyo bayansa. Amma duk da haka waɗansu 'yan Kufa sun ce su mafi yawa ma mutanen Kufa a haka suka tafi, da waɗansu daga cikin a'lam na Basra kamar Abul Abbas al-Mubarrid, shi yana daga cikin wanda ya ce ya zai iya yiwa jawabin sharaɗi ya riga sharaɗin, duk zai iya yiwa. Saboda haka in ma haka ne wannan wa hamma biha laula an ra'a burhan rabbi, ya ce shikenan ba wani magana akan haka. To amma a nan akwai abubuwa da yawa waɗanda malamai suka ci gaba da faɗa wajen himmar tasa. Wasu suka ce himmatuwar kaman ta mutum yana azumi ne, sai yana jin kishirwa, kaga zai je yana sha'awar shan ruwan sanyi, yana sha'awar shan juice, yana sha'awar shan kankara, amma me yake hana shi? Azumin. To wannan shine burhanu rabbihi din. Saboda haka sha'awa ta ɗabi'a shi ma ya ji irin wannan a ransa, amma sai dai tsoron Allah shine yake hana, ya hana shi, bai biye mata ba. Don haka wannan tsoron Allah da ya zo masa kamar tsoron Allah da yake zuwa ma mai azumi ne, alhalin yana jin yana sha'awar ruwan sanyi, yana sha'awar abinci, amma sai ya ƙi ci saboda tsoron Allah, saboda azumin da yake. To wannan shine shi ma ya hana shi. Sai suka ce saboda haka shine wannan burhan rabbihi din, kamar irin wannan ne, irin himmatu wadda yayi din da ita. To kuma akwai waɗanda suka ce a'a, ai wannan shine yafi zama qam'un nafs, wato an takura wa rai a bisa san abin da yake so an hana shi, shine abin da Yusuf alaihi salam yayi a nan wajen. Kuma a nan ma kamar riwayar da Al-Bukhari yayi da Muslim da isnadin zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man hamma bi sayyi'atin wa lam ya'malha Akwai riwayan da ta ce lam tuktab lahu, akwai riwayan da ta ce kutibat lahu hasana kamila, za a rubuta masa hasana daban cikakkiya idan har ya aiwatar, yayi niyyar zai aikata aikin banza sai bai yi ba, za a rubuta mar lada. Ai wannan shahararren hadisin na Ibn Abbas wanda Jibril ya zo wajen manzon Allah ya ce ka gaya wa al'ummarka wanda duk ya aikata aikin kirki za a rubuta masa lada cikakke kuma a rubanya shi sau 10 har zuwa rubanye 700 ila adafin kathira. Idan kuma yayi nufin zai yi aikin kirki bai yi ba, za a rubuta masa lada cikakkiya guda ɗaya. Amma idan yayi nufin zai aikata aikin banza kuma ya aikata, za a rubuta masa sayyi'a guda ɗaya. In ko yayi nufin zai aikata aikin sayyi'a bai yi ba, to ba za a rubuta mar komai ba. To akwai riwaya da tace za ma a rubuta masa hasana na ya fasa yin wannan abun, domin dalili fadar Allah da ya ce wa amma man khafa maqama nafsihi maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa, sai ce me? Fa innal jannata hiya al ma'wa. Kenan ya samu lada da ya hana zuciya akan abin da take so. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. To kaga kenan ya samu lada da yayi wannan. Saboda haka suka ce bisa ga haka Annabi Yusuf alaihi salam a himmatu wanda yayi din ta kawai ɗabi'a ce ta jiki, ta ɗabi'a ta ɗan adam, amma kuma burhanu rabbihi din da Allah ya faɗa a bisa mabambantan waɗannan abubuwan, dan kamar yadda nake gaya mana a darasinmu na jiya, bayan duk waɗannan ɗaiɗaikun da aka faɗa, akwai kuma ihtimal na dukkaninsu sun haɗu, da wancan ɗin da surar Yaqubu ɗin da waɗannan ayoyin da aka gani da wannan abun da ya zo a ransa da lulluɓe a me sunanta a gunkin nata da ta yi da koma me, su suka haɗu baki ɗaya, su suka tabbata suka zama burhanu rabbihi ɗin da Allah yake magana akai. To in haka ne, bisa ga wannan ana iya cewa ya himmatu da ita, amma himma ta mai jin kishirwa in yana azumi yana amma ya kishan ruwa, ko kuwa ya himmatu da ita amma da ya himmatu da ita bai aikata ba, to don haka ba a rubuta masa zunubi ba, ba laifi ba ne wannan. Don haka ko kuma isma ɗin da Allah ya bashi ta sa kwata-kwata ma himmar tasa da tata ba iri ɗaya ba ne. Kamar yadda na faɗa a farkon darasin, malamai suka ce himmar daban-daban ce, dan da iri ɗaya ce da sai Allah ya ce wala qad hamma bi ba'dihima, amma da ya ce wala qad hammat bihi, ya kuma ce wa hamma biha, ya nuna nata himmar daban, nashi a ihtimam din daban. Saboda haka shi yasa waɗancan suka ce wa hamma biha an yadribaha, yayi nufin ya bata kashin tsiya, laula an ra'a burhana rabbih. To wannan akwai malaman da suka yi magana a nan wajen wanda suka ce wato akwai abubuwa da yawa waɗanda suka tattaru wanda suke kore tuhuma daga barin Annabi Yusuf alaihi salam. Waɗannan abubuwan dukkaninsu da nassin Alkur'ani suka yi magana. Don haka bisa ga wannan maganar da za mu yi yanzu, kwata-kwata ma Annabi Yusuf babu wani abu na kuskure da ya tinkaro gare shi ma, ballantana ma har a ce an aikata shi. Don haka duk waɗancan abubuwan kawai ihtimalat ne, ko da an kawo su a wajen riwayoyi, to riwayoyin ba dan an rasa yanda za a yi magana a kansu ba. Suka ce na farko a cikin wannan, akwai ya samu wankewa daga ita kanta matar, ya samu wankewa daga shi kansa, ya faɗa ya ce bai yi ba, ya samu wankewa daga mijin nata, ya samu wankewa daga matan gari, ya samu wankewa daga Allah Maɗaukaki, ya samu wankewa daga Iblis ma. Yanda al'amarin ya kasance kuwa shine, ai da aka taho, da ta taho matar, mu fara da matar, ya aka yi ita ta wanke shi, shine in ka tafi can cikin suratu Yusuf za ka ji ita matar da kanta ta faɗa, ta ci qalat imra'atul azizi al'ana hashasal haqqu ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sadiqin, ni na neme shi ga kaina. Kaga ɗaya kenan ko? Sannan a gaban waɗannan matan gari da aka sa, ai ta faɗa ta ce qalat fadhalikunna alladhi lumtunani fi wa laqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam, na neme shi ga kaina ya nuna ba zai yi ba, yaki yadda da ni. To kaga a nan wajen ita da kanta da bakinta ta kore wannan tuhumar daga wajensa. Sai kuma Shi Annabi Yusuf ɗin alayhi salam ya kore tuhumar ga kansa, domin da aka zo tana haɗuwa sai ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Sai Yusuf ya ce qala hiya rawadatni an nafsi. Ka gani? Hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta wannan ta neme ni ga kaina. To kaga a nan wajen ga ita ta shaida abun ga kanta, ta kore wa Yusuf, shi kuma Yusuf nan gashi ya kore abun ga kansa, sai mijinta. Sannan da Allah subhanahu wataala ya ba da labarin cewa bayan an yi duk abubuwan da aka yi, wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, fasadaqat wa huwa min al-kazibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidikun. To wannan qala innahu min kaidikun ɗin nan, wanda ya ce qala innahu min kaidikun ɗin nan mijin nata ne. Wa alfa ya sayyida haladal bab, tai wuf ta sauri tace ai ba jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana wa azabun alim. To shine sai ya ce to a'a, hiya rawadatni an nafsi, ita fa ita ta neme ni ga kaina. Sannan sai aka ce to ga shaida, idan aka ga a rigarsa ta yage ta gaba, to ita ce take da gaskiya, shine bashi da gaskiya. Idan aka ga rigarsa ta yage ta baya, to shine mai gaskiya, ita ce mai ƙarya. Da aka ga rigarsa ta yage ta baya, ƙala sai mijin ya ce innahu min kaidikun, wannan daga kaidinku ne. Inna kaidakunna azim, dama kaidinku babban kaidi ne, mai girma ne. To kaga kenan sai aka ce bisa ga haka shi kansa mijin ya tabbatar da wannan maganar, ya kore ta daga Yusuf alaihi salam. Kaga an samu mutum nawa kenan? Ga matar, ga Yusuf kansa, ga mai gidan, ko mun samu mutum uku. Sai matan gari. Su kuma matan gari lokacin can ƙarshe da aka je wajen ƙarshe-ƙarshen kisar Yusuf ko kuma ƙarshe-ƙarshen fitarsa daga kurkuku, sai ce falamma ja'ahu ar-rasulu qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qattana aydiyahun inna rabbi bikaydihinna alim. Qala ma khatbukunna idh rawattunna yusufa an nafsihi. Sai mai suka ce qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Suka ce a'a, ai lalle tsarki ya tabbata ga Allah, mu ba mu san wani abu ba na wannan na abu gare shi, na mummuna gare shi, ba abun da yayi na muni a gare mu. Kaga su ma matan gari sun kore tuhuma daga Annabi Yusuf alaihi salam. Ko kaga mun samu mutum huɗu kenan ko? To sai Allah da kansa ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin. Imam Fakhruddin Razi ya ce a cikin wannan wajen kawai kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha, a nan kadai Allah ya wanke shi sau huɗu. Kadhalika linasrifa, wannan li din wasu suka ce ta ta'kidi ce ko ta mubalaga ce, wasu kuma suka ce a lamu kai ce, saboda haka likai nasrifa anhu su'a wal fahsha, kaga mun kore masa as-su'a, mummunan abu. Wa kadhalika linasrifa anhu al-fahsha'a, kaga biyu. Sannan innahu min ibadina, yana daga bayinmu, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, aha, nabbi ibadiya anniya anal ghafurur rahim. Ko ina ce haka ya faɗa, wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Saboda haka innahu min ibadina da ya ce, sannan ya ce al mukhlasin, ke babtattu. Al mukhlasin ɗin nan haka malamai mafi yawa suka karanta shi da haka, musamman Nafi'u da Kisa'i da Hamzatu da Asim duk mukhlasin suka faɗa. Ibnu Amir da Abu Amr da Ibnu Kasir suka ce innahu min ibadina al mukhlisin. Shine inda Ash-Shatibi yake cewa wa fil mukhlisin al kulli hisnun tajammala. Hisnun yana nufin Nafi'u da ƴan Kufa kenan, sune Kisa'i da Hamzatu da Asim. To shine sai yake cewa to kaga mukhlasin a nan ko Allah Ubangiji ya yi basa waje guda huɗu, linasrifa anhu su'a wa linasrifa anhu al-fahsha'a innahu min ibadina, kuma sannan al-mukhlasin, kaga waje huɗu Allah ya wanke shi a nan wajen. To sai Iblis fa, fadar Allah da ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, Iblis da ya tashi ya ce qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Sai na batar da su baki ɗayansu in banda bayinka masu ikhlasi. Kenan hatta Iblis ya kore wannan tuhuma daga Annabi Yusuf alaihi salam.
To a nan shi Imam Fakhruddin Razi da ya zo sai ke cewa dan haka idan mutum yana cikin masu bin addinin Allah ne, to ga Allah ya kore tuhuma daga Annabi Yusuf. Idan mutum yana goyon bayan Zulaikha ko Zalikha, to ga ita ta ce bai neme ta ba. In mutum yana goyon bayan mijinta, mijin ma ya ce shi ma bai neme shi ba. Idan mutum yana goyon bayan matan gari, su ma sun ce ma alimna alaihi min su'in. Yace in ma mutum yana bin goyon bayan Iblis ne, to Iblis ma ya ce innahu min ibadi illa ibadaka minhumul mukhlasin, ya wanke shi. Saboda haka ya ce bai ga dalilin da zai sa a kawo waɗancan riwayoyin da aka kakkawo ba baki ɗaya. Amma dai malamai sun ce a Fakhruddin Razi abi a hankali, saboda wannan riwayar an ruwaice ta daga manya. Sai Ibn Abbas ruwaici waccan riwayar ta waccan maganar da aka yi ta wa hamma biha da irin kalar himmatuwan da ya da ita. Dan haka ya kamata dai abi a hankali. Dan haka a jimilce an kore wa Yusuf waɗannan tuhumomi baki ɗaya ta dalilin dukkanin abubuwan da aka yi magana a kansa. Kuma wannan burhanu rabbihi ɗin da aka yi magana, shi ma ga abun da malamai suka yi magana akan abun da ya gani. To koma dai menene, in muka ɗauki waccan magana ta abun da su kuma malaman nahawu suka yi magana akai, suka ce takdirin ayar laula an ra'a burhana rabbihi la hamma biha, kamar inda Allah yake cewa in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Ai kaga bata bayyana ba ai ko walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, ai bai karkata ba. Har ma waɗansu suke cewa har ma maganar da Allah yake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ma takdirin sa in kuntum sadiqina fa hatu burhanakum. Da kuma inda Allah yake cewa fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, shi ma ma'anansa in kuntum muslimina fa alaihi tawakkalu, in dai ku musulmai ne to ku dogara gare shi, fa tawakkalu alaihi. Saboda haka bisa ga wannan Allah dai ya kore tuhuma baki ɗaya daga kan annabinsa Annabi Yusuf alaihi salam, kuma ya zo da waɗannan maganganu wanda aka yi magana a kansu. Ya kore ta ta bakin ita matar, ya kore ta bakin shi Yusuf ɗin, ya kore ta bakin mijin matar, ya kore ta bakin matan gari, ya kore ta zancensa shi Allah ɗin, ya kore ta zance ta wajen ma Iblis shi kansa ya kore wannan abu. Innahu min ibadina al-mukhlasin. To sai Allah Ubangiji ya ci gaba da gaya mana cewa na'am.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Wastabaqal baba, sai da shi da ita, wastabaqal baba wa qaddat qamisahu min dubrin wa alfa ya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw 'adhabun alim. Wastabaqal baba, sai suka yi rige-rige zuwa ƙofa. Wato a nan wajen da Sayyidina Yusuf ya ce to ba fa za ki samu wannan abu daga wajena ba, to sai ya ruga da gudu. To ita kuma sai ta bi shi, sai suka yi rige-rige zuwa ga aje wa zai riga isa zuwa ƙofa. Ita hadafinta na isa ƙofar ta tare ƙofar, shi kuma hadafinsa na shiga ƙofar ya buɗe ƙofar ya rufe. To kaga a hammu din nasu walaqad hammad bi wa hamma biha ya zama daban-daban kenan. Shi so yake ya buɗe ya fita da gudu, ita kuma so take ta buɗe ta je ta riga shi ta tare. Saboda haka shi yasa waɗannan wanda suka ce hammu din da suka yi walaqad hammad bihi wa hamma biha ba iri ɗaya ba ne. Da iri ɗaya ne sai a ce walaqad hamma bi ba'dihima, amma da ya zama an raba su, to shi nasa daban nata daban. To yanzu dai da aka nufi ƙofa, shi dan ya ruga ne, ita kuma dan ta tare ne. A wajen wannan abun ya ba da baya, wa qaddat qamisahu, qaddat qamisahu an tsaga riga amma ta tsaye. Idan ta kwance ne qattat za a ce bitta'i, amma in ta haka Arabiya take faɗa. In aka ce qaddat, to in an ce qudda an yaga shi, to da ta kwance ne sai a ce qutta bitta'i, amma da aka ce qudda to ta tsaye aka yaga shi. Saboda haka sai ta kama rigar, sai ya ci gaba da gudu, tana ja yana gudu, me zai biyo baya? Yagewa, sai ta yaga rigar. Wa qaddat qamisahu min duburin, yayi sauri ya buɗe ƙofar, amma sai suka tarar da sayyidaha, mijinta. Shine ya zo da siga na sayyidaha a nan, ana nufin mijinta ne. Ana cewa wai al'adar su a Masar suna cewa mazan su sayyidu. Sai ta samu mijinta ladal babi, a bakin ƙofa.
Anan za mu ga Allah subhanahu wataala a can baya ya ce wa ghallaqatil abwab, nan kuma ya ce wastabaqal baba wa alfa ya sayyida haladal babi. Can yayi jam'i, nan yayi ɗaya. Abinda yake nufi a nan shine ƙofar ƙarshe ita ake nufi, wancan kuma abwab din kofofin da aka rufe. Yanzu wa alfa ya sayyidaha, ta samu ubangidanta ko mai gidanta ladal babi, a bakin ƙofa. Tana ganin sa, al'ada irin ta masu iya magana, an da ke ka ana so kuma a riga ka kuka. Qalat, sai ko tayi wufta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Wannan ma din malaman iraf sun yi magana kashi biyu akan ta. Wasu ka ce ma din istifhamiyya ce, wasu ka ce ma din nafiya ce. Idan aka ce istifhamiyya ce, sai a ce me ya sakamakon wanda yake nufin iyalinka da mummunan abu, illa an yusjana, in ba a daure shi a sa shi a kurkuku ba, aw azabun alim. Koko a ce ma din nafiya ce, sai a ce babu sakamako, ma jaza'u man arada bi ahlika, babu sakamakon wanda yake nufin ma iyalinka da wani abu mummuna, illa an yusjana, sai a sa shi a kurkuku, aw azabun alim, koko ai masa azaba mai radadi, a azabtar da shi, a ladabtar da shi yanzu haka shine kadai sakamakon haka. To a nan Yusuf bai yi shiru ba, sai ya ga cewa idan yayi shiru a nan, tunda dai yana da hujja a bakinsa kuma yana da gaskiyarsa, to sai ya ce to a'a, sai ya ce mene?
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Na'am, sai yake cewa qala hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin. Yace ya qala, sai Annabi Yusuf ya ce a'a, hiya rawadatni an nafsi, ita fa ta neme ni ga kaina. Wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai shaida yayi shaida daga iyalinta, munan ma za mu zo kansa. In kana qamisuhu qudda min qubulin, idan an ga rigarsa ta yage ta gaba, fa sadaqat, to ita ce ke da gaskiya, wa huwa min al-kadhibina, shi kuma bai yi gaskiya ba a cikin maganar da ya ce hiya rawadatni an nafsi. Ita kuma a can ta yi gaskiya a cikin cewa da ta yi ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusana wa azabun alim. Saboda haka a duba a gani, wa in kana
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, idan kuma an ga rigarsa an yaga ta ne ta baya, to a nan wajen kuma fakadhabat, ta yi ƙarya ita, wa huwa min as-sadiqin, shi ko Annabi Yusuf shi yana cikin masu gaskiya, dama kuma yana cikin masu gaskiya din. Na'am.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim. Falamma ra'a qamisahu, yayin da ya ga wannan a rigar tasa, qudda min duburin, an tsaga ta ta baya, qala, sai mijin ya ce innahu min kaidikunna, wannan abun da ya faru din wani abu ne daga kaidinku, inna kaidakunna azim, lalle kuma dama kaidinku kukam ai babba ne, yana da girma ƙwarai da gaske. Wasu suka ce a nan Allah Ubangiji ya fifita kaidin mata, har ma Allah ya ce inna kaida shaytani kana da'ifa, amma nan ya ce wa mata inna kaida kunna azim, nuni a bisa girman kaidin nasu ne. Amma wasu malamai sai suka ce a'a, inna kaida kunna azimun bin nisbati ila rijal, inna kaida shaytani kana da'ifa bin nisbati ila kaidillah. Saboda haka idan an danganta kaidin shaidan zuwa ga kai da na Allah, ai Allah ma ya faɗa ya ce innahu yakiduna kaida, sai ce me? Wa akidu kaida. Haka ya ce ai ko? Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Aha, qulillahu asra'u makra, yafi kowa ma saurin yi. Saboda haka sai ce to a nan kaidin da aka ce wa na shaidan da'ifa, in an hada shi da na Allah ne. Nan kuma da aka ce inna kaida kunna azim, in an hada shi da na maza ne. In an hada shi zuwa ga maza, to lalle kaidin su babba ne. Kuma wai wani mutum yana cewa wai in har an ce haka, wa yake sa su su girman kaidin? Sai shaidan din ne yake sa su. Saboda haka shine dai ogan masu kaidin.
Wai wani Balarabe yana cewa wai idan kaga mutum, idan mace suna faɗa da mijinta, ya faɗa ta faɗa, ya faɗa ta faɗa, sai aka ji ta yi shiru. Ya ce to in ya ji ta yi shiru ɗin nan, kar ya ɗauka wai wannan abun ta sallamar ne ko kuma ta yadda ta karɓi an yi defeating ɗinta. Ya ce ai watakila meeting suke yi da ita da Iblis a wannan shiru ɗin da ta yi. Ya ce wani lokaci ma har shi da kanta zai riƙa ce mata, "A haba, haba, ranke daɗe, a ɗan rage mana wannan matakin, ai yayi tsauri da yawa." In ya ji shi Iblis ɗin, in ya ji irin matakin da yake so ta ɗauka. So wannan dai yana nuni akan maganan kaidin shaidan, a kaidin mata. A nan Allah Ubangiji ya gaya mana, ya ce sun yi rigaya zuwa ga bakin ƙofa. Aka haɗu da mijin a bakin ƙofa, ta yi wuf ta faɗi magana. Annabi Yusuf ya kare kansa, ya ce hiya rawadatni an nafsi wa shahida shahidun min ahliha. Sai aka samu wani mai shaida yayi shaida daga iyalanta. Wannan wajen shahidun ɗin, waye mai shaidan? Nan ma malamai tafsir sun yi maganganu da yawa. Wasu suka ce wani yaro ne ƙarami a gidan, ɗan kawunta ne, aka kawo shi a gidan, shine kawai sai aka ji yayi furici. Wannan riwayar Ibnu Jarir yayi ta daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Haka nan akwai wani kaulin da aka ce shahidun min ahliha ba yaro ba ne ƙarami, amma babba ne har ma da gemunsa, amma ɗan baffanta ne. Ita ma wannan riwayar Ibnu Jarir yayi ta daga Ibnu Abbas da As-Suddi da Qatada. Yayin da akwai wata riwayar da aka yi wacce Ibnu Jarir shi ma ya kawo ta daga Mujahid, ya ce wani halitta ne daga cikin halittar Allah, ba mutum ba ne, ba aljan ba, ba mala'ika ba, Allah ya halicce shi don ya ba da wannan shaida din. Amma sai suka ce amma da ya tashi kawowa wannan maganar sai ya manta da Allah ya ce min ahliha, wa shahida shahidun min ahliha. Ka ce ba mutum ba, ba aljan ba, ba waye ba. To sai suka ce to dai wannan dai min ahliha da aka ce, to kuma nan dai watakila bai farga da wannan min ahliha din ba sanda zai faɗi wannan magana. To a nan waɗanda suka, akwai kuma wata riwayar ta gaba wacce ita ma Ibnu Jarir ya kawo ta, har su Qurtubi sun kawo ta, akan cewa wani babban mutum ne mai hikima a wannan zamanin, shi ma yana daga cikin iyalin gidansu, amma dattijo ne kuma yana da hikima, yana auna abubuwa da ƙara'in, wato yana kallon abubuwa ya auna su da ƙara'in, sai ya auna ya ga ya akai kaza ya faru, ya akai kaza ya faru, sai ya ba da hukunci akan haka. To shine sai ya ce abin da nake cewa to kai ya abun yake, kamar misali shi mijin ya samu rikicewa, mata ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana, yaro ya ce hiya rawadatni an nafsi, magana ta rikice masa, ya ya kamata yi? Sai ya zo ya shawarci wannan mutumin, sai ya ce to zan gaya maka wani abu guda ɗaya, ga wasu alamomi guda biyu, ai an ji suna guje-guje, ka gansu sun fito da gudu ta ƙofa, a nan kuka haɗu ko? Ya ce to ka je ka duba, idan rigarsa ta yage ta gaba ita ce da gaskiya, shine ba shi da gaskiya. Idan rigarsa ta yage ta baya shine da gaskiya, ita ce ba ta da gaskiya. Wannan daga nan ne aka ce za a iya yin hukunci da ƙara'in, kamar maganar da ake cewa wai Iyas bin Muawiyah al-Muzani, ana cewa wata rana wai wasu mutane guda biyu, wani ya ɗauki kuɗi, ya ɗauki a wannan ɗinsa, ya ɗauki ajiya ya bashi, ya ce ya ajiye masa, ya ba wa ɗan uwansa ajiya. Shikenan sai ya tafi, ya ce zan yi tafiya, da ya dawo ya tambaye shi ina ajiyar, sai ce shi bai bashi ajiyar komai ba. Yayyai da shi ya ce bai bashi ajiyar komai ba. Ya ce ka dai tuna ka gani, ya ce bai bashi ajiyar komai ba shi. Aka yi, aka yi yadda. Sai ya ce masa to abin da nake so da kai, za ka iya tuna a lokacin da ka bashi wannan ajiyar akwai wani abu da yake wannan wajen, ko wata bishiya ko wani dutse ko wani ice? Sai ce ƙwarai ko, a gindin wata bishiya ne. Sai ya ce ma mai kayan, to ka koma wajen wannan bishiyar, watakila ka tuno cewa ka karɓa daga baya, ko kuma dai ka tuno da wani abu daban. Amma shi Alƙadi Iyas wani abu ne, su Grand Kadi sun san wannan a hikimar ta alƙalai da suke yi na cewa ana wanda wannan babban jigo ne ma a mazhaban mu ta Malikiya, ana ɗaukan hukunci da ƙarina, sai ka auna. Shi yasa Maliku ya ce idan aka sunsuna bakin mutum aka ji warin giya, a masa haddi na mai shan giya, saboda ƙarina, ya aka yi giya ta zo bakinsa. To waɗannan ƙara'in ɗin su wannan mutumin ya yi amfani da shi. Saboda haka Alƙadi Iyas bayan wannan ya kama hanya ya tafi, Yayi nisa, sai ya waiwayo tambayi mai kayan fa aka tura, sai ya tambayi wannan wanda yake zaune a wajen, sai ya ce masa, mai gida, kana ganin yanzu ya isa a ce ya kai wajen wannan bishiyar? Irin ana cikin hukunci kamar wasa, dala kana ga ya isa a ce ya kai wannan bishiyar? Sai ce, a ƙwarai ko yanzu ya kai a ce ya kai. Sai waiwai ce, to da Allah ka bashi kayansa, ka bashi kayansa. Ya aka yi ka tuna da bishiyar? Inda bai bashi ba da ba zai tuno ba. Saboda haka sai ce da Allah ka bashi kayansa. Yana dawowa sai ce, ai bayan ka tafi kayi nisa har ma mun yi tunanin a bisawunka. Sai ya ce ya tuna ashe ya karɓi kayan, don haka yanzu zai baka kayanka. Shikenan, kaga ya sasanta tsakaninsu ba tare da an samu matsala ba tsakani. To wannan karina din ita wannan dattijo ya amfani da ita. Amma ita kuma waccan riwaya ta Abdullahi bin Abbas da muka faɗa a baya, ka san na ga mana Ibn Abbas akwai riwaya kashi biyu a wajensa. Ɗaya yaro ne ƙarami wanda bai taɓa magana ba aka ji yayi magana. Ɗaya kuma babban mutum ne har da ma gemu a haɓarsa. To amma malamai waɗansu suka ce idan da yaro ƙarami ne, ai maganar tasa ta isa mu'jiza, ba sai ya ce a duba in an ga riga ta yage ba. Kawai yaro ƙarami yayi magana, ai kawai wannan kaɗai ya isa mu'jiza, ba sai an ce a duba in rigarsa ta yage ta gaba kaza, in ta yage ta baya kaza ba. Don haka wannan kaɗai ya isa. Suka ce sun fi karkatawa zuwa ga wancan. To amma kuma shi wannan riwayar ta cewa yaro ƙarami ne ɗin, to kuma ita ta zo a hadith. Al-Hakim ya kawo ta a Mustadrak ɗinsa, ya ma ce ala sharɗi shekhaini ne, amma duk da Az-Zahabi bai muwafaka da shi a wannan ba. To wannan dai lungunmu ne na ɗaliban hadisi. To wannan kenan. Sannan kuma a Ibnu Jarir ma ya kawo sa, Al-Baihaqi ya kawo ta a Dalailin Nubuwa, Imamu Ahmad ya kawo shi a ciki, Abu Shaykh ya kawo shi, Ibnu Hibban, duk sun kawo daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yatakallam fil mahdi illa arba'a, ba wanda ya magana a tsimman jego sai mutum huɗu. Daga cikinsu sai ya ce Ibnu mashitati fir'aun, dan wannan mai kitson nan da take zuwa gidan fir'auna tana kitso. Sai ya ce wa shahidu Yusufa, sai kuma mai shaidan nan na Yusuf, sai kuma a sahibu Juraij, sahib na Juraij, sai na huɗu Isa ibn Maryam alaihi salam, annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Yayin da akwai riwayar da aka yi wacce ita ma an kawo irin waɗannan guda huɗu din, amma sai ba a sa Yusuf ba, shahidi Yusuf a ciki ba, wanda ita kuma Al-Bukhari da Muslim sun ruwaice shi da isnadin zuwa ga Abu Huraira. To ita tafi inganci na cewa waɗannan ukun da aka faɗa guda ɗaya a ciki, sai kuma wani yaro wanda yana shan mama a wajen mamarsa, sai ta ga wani mutum ya zo wucewa a cikin kama mai kyau, ta ce Allah ka sa ɗana ya zama kamar wannan. Sai ɗan ya saki nono ya ce kar Allah ya sa na zama kamar wannan. Can kuma sai aka kawo wata mata ana dukanta ana cewa kin yi zina, kin yi sata, tana ban yi ba, ban yi ba, ana wulaƙanta ta. Ta ce kai wannan Allah ya sa kar ɗana ya zama wannan. Nan ma sai ya saki nonon ya ce Allah ya sa na zama haka. Abu Huraira yake cewa, ya ce kamar ina tuna yadda manzon Allah ya sa babban yatsansa haka a baki, ya ce yana tsotsa, yana tsotsa haka, kawai sai ya sake, yayi maganar, yayi maganar, yayi maganar, kuma ya maida yatsan a bakinsa. Yace ina tunowa da yanda manzon Allah ya faɗi maganar a haka. Hadisin Bukhari da Muslim sun ruwaice shi, amma wannan ba a sa shahidi Yusuf ba a ciki. Yayin da akwai riwayan da take karawa da yaron nan na Ashabul Ukhdud, wanda ana ta jefa mutane a cikin ukhdud, shi ma masa ta shiga, ya ce haba mama, me kike jin tsoro, mutuwa ko me? Waɗannan wanda suka shiga duk sun yi imani da Allah, eh har kin yi imani da Allah ki shiga. Yace kawai ita ma ta yi ittihamin wutan tare da yaron haka a ciki. To shi ma an ce wannan yayi magana. To in wannan ne, kaga wannan riwaya da aka riwaya daga gare shi, duk da mun ce akwai maganganu a riwayar, amma dai ta zo akan cewa shahidi Yusuf yana daga cikin waɗanda suka taɓa yin magana yana cikin tsumman jego. Wato yana cikin tsumman jego aka je ji turka-turka ta cije, sai ya ce to ni ga magana zan faɗa. Idan an duba an ga rigarsa ta yage ta gaba, ba shi da gaskiya, ita ce mai gaskiya. In an ga rigar ta yage ta baya, to ba ta da gaskiya, shine mai gaskiya. Shikenan, daga nan kuma bai ƙara magana ba har sai lokacin da maganarsa ta zo, sannan yayi magana. To amma shine kamar yadda na gaya mana, malamai sun ce in har wannan maganar haka ne, to ya kamata a ce an isu da wannan hujjar ta maganarsa kawai, ba ma sai ya kawo wannan karinar ba. Amma wancan shi abin da ya magana kenan. Suka ce Wato in an ga ta yage ta gaba, to a wajen kacaniyar ya afke mata ne ta yi ƙoƙarin ƙwatar kanta har rigarsa ta yage ta gaba. Amma in an ga rigar ta yage ta baya, to ya ruga da gudu ne ta biyo shi ta jawo rigar ta yaga ta. Saboda haka ala ayyuhal dai wannan dai shine abin da aka yi magana akai wajen wa shahida shahidun min ahliha. Wasu sun ce wannan, wasu sun ce wannan, wasu sun ce wannan, kuma shi dai Allah dai ya ce wa shahida shahidun min ahliha. Dan haka haka ya batta a nan wajen, amma da ya ce min ahliha yana nuni shi ma ba bako ba ne a cikin wannan zuriyar, daga cikin ƴan gidan ne. To falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, yayin da ya ga wannan rigar tasa ta Yusuf, rigar nan ta Yusuf kamar yadda nake gaya mana, can wajen ta tabbatar da rashin gaskiyar ƴan uwansa, nan wajen ta tabbatar da gaskiyar Yusuf. Amma ba fa ita bace, ita waccan ai waccan kura da ta cinye shi ta ki cin rigar, ai an maida wa baban rigar ai. Saboda haka wannan wata rigar ce. Saboda haka rigar Yusuf ta fito a suratu Yusuf a waje uku, kuma duk inda ta fito sai ta taka muhimmiyar rawa. Da rigar Yusuf ta fito a baya a karan farko, an kawo an barbada mata jini, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib. Saboda haka rigar ita ta tabbatar masa da cewa Yusuf ɗansa yana nan lafiya lau, bai yiwa a ce kura ta cinye ɗa amma rigar bata yage ba. Kuma da ta tashi ta cirewa yaron riga sannan ta cinye shi saboda ba ta buƙatar ta ci yadi. Kura nama kawai take so ta sai ta cire mar kayansa. Saboda haka aka kawo masa ya ce a'a wannan dai ku dai ku bari. Na? To haka aka cire, ta cire kayansa kenan. Wata to kaga ma wannan ma kenan. Wa ma ya kama wa kura sanda za ta cire wa Yusuf riga dan ta cinye Yusufu? Kaga ba wanda ya kaga kenan wannan maganar ita ma karina din ce da muke magana a baya. Sai ya amfani da karinan nan, har ma aka ce ai a riwaya ya ce kai wannan kura da hikima take, ta cinye Yusuf ta bar rigarsa. Suka ce a'a fa ƴan fashi ne fa suka tare mu fa. Aka yi magana aka ce a'a su ma ƴan fashin nan wato don hikima irin tasu Yusuf kadai suke so su ɗauka, kidnappers ne su, ƴan kidnapping ne, suna so su ɗauke Yusuf, amma bari a cire rigarsa a bashi. Ai kaga to kaga su ma dai nan wajen ikhwatu Yusuf sun yi kidnapping da Annabi Yusuf alaihi salam, aka jefa shi a rijiya, da aka fito da shi aka kuma sayar da shi a haka, a bisa ga kaulin da aka ce su suka sayar da shi da kansa wajen wasan ruhu bida'a. To kaga wannan kenan. Sannan wannan rigar ita aka gani aka gane gaskiyar Yusuf. Da aka ga ta yage ta baya sai aka ce to wannan abu dai innahu min kaidikun inna kaidakunna azim. Eh, wannan kaidin ku dama babba ne. Akwai can gaba inda rigar za ta zo, inda ya ce idhabu bi qamisi haza fa alquhu ala wajhi abi yati basiran wa atuni bi ahlikum ajma'in. Kuma Allah Ubangiji ya ce falamma an ja al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Ya tambayi labarin gida, ya labarin gida, aka ce babakan saboda kukan rashin ka har ma ya daina gani. Yace to yanzu abin da za a yi, ku tafi da wannan rigar tawa ku jefa shi akan fuskar baba, in Allah da zai dawo yana gani. Kuma sannan ku tattaro mutanen ku duka ku taho ku zo wajena. Kuma yana zuwa da ya jefa ta akan fuskar sa kawai sai gashi ya dawo yana gani din. Kuma shikenan kuma daga nan kaga riga ta yi amfani, ta sake dawowa a nan wajen kenan. Duk inda ta fito sai ta yi amfani wannan riga ta Annabi Yusuf alaihi salam. To a nan sai Allah Ubangiji ya ci gaba da gaya mana ƙarashin labarin waccan matar. Aha.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Na'am. Sai ya ce Yusufu a'rid an haza. Shi wannan mijin sai ya ce mata, ya ce mashi Yusuf a'rid an haza, ka kauda kai daga barin wannan. Wannan ba komai ba ne, ka yi haƙuri. Aka ce ya lallashe shi, ya ce masa ka bar maganar kuma a iya nan. Kar ka ci gaba da ɗaga ta. Ka yi haƙuri. Sannan ya dawo ya ce mata wastaghfiri li dhanbiki. Kaga ai a nan dama a cikin maganar da ya fara innahu min kaidikun inna kaidakunna azim, Yusuf a'rid an haza, ya haƙuri. Wastaghfiri li dhanbiki, ke kuma ki nemi gafarar zunubinki, innaki ke kam kunti kin kasance minal khati'in, daga cikin masu kuskure. Sai ce minal khati'in ba minal khati'at ba, saboda tagliban lirrijal, saboda jam'i na maza Shi ake magana lizukur. Ai Allah ma haka ya ce wa sayyidatuna Maryam alaihi salam, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitabihi wa kanat minal qanitin. Aha, saboda matsayin ya kai sun shiga cikin manya-manyan mutane. Saboda haka ita ma a nan wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'ina, kina daga cikin waɗanda suka yi kuskure akan abin da kika yi. Ya za a ce kin aikata wannan abu? Ai wannan bai dace ba. Ke da na zo da na kawo shi karan farko ce maki dai akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, ko mu riƙe shi da to kuma dan kuma shine sai kuma abi a ce kuma ana son shi da sha'awa. A wannan kuskure ne, ki bari. To matan gari sai suka ɗauki maganar.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Nan za mu tsaya? وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. وقال نسوة, sai matan gari suka riƙa faɗa, fil Madinati, a cikin garin, suka ce, ah, imratul aziz, kaga matan Aziz, wannan babban mutum, ita ma babbar mace, turawidu fataha an nafsi, tana neman yaron gidanta, an nafsi, ga kansa da sha'awa, qad shaghafaha hubba, ya ce hakika so ya lulluɓe mata zuciya, inna lanaraha fi dalalin mubin, lalle muna ganin ta kauce hanyar ta mabayyaniya ce, a cikin bata mabayyani, lalle bata dace ba, abin da ta yi ɗin nan bai dace ba. Ashaghafu yana daga cikin maratib na soyayya, kamar yadda malaman luga suke magana, suna cewa maratib na soyayya yana farawa da kaɗan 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 tadrijiyan har ya kai ga matsayin da ba za a iya yi da shi ba. Suka ce akwai hubbu ko almahabba, akwai wuddu ko almawadda, akwai ashauqu, akwai al'ishku, akwai attauqu, akwai algaramu, akwai alwajdu, akwai alhuyamu, akwai alwalahu, akwai ashagafu. To wannan a gurguje ga 10 mun samu, duk maratib ne na soyayya. Kowace daga wani akwai inda in aka kai sai a zare, akwai inda in aka zo sai a daina cin abinci, akwai inda za a zo a ji mutum yana surutai shi kadai, akwai inda zai riƙa yin magana. To duk da wannan ashagafu ne, ƙarshe gafa hubba inna lanara fi dalalin mubin. Ina ga dai sai dai mu kwana a nan insha Allah. Akwai ƙarshen magana akan waqala niswatun, in mun zo baɗi in Allah yadda za mu tashi daga waqala niswatun fil Madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ke da kowa ko shi ke da komai, wanda ya nuna mana wannan shekara mai albarka, da kuma nuna mana wannan rana mai albarka a 25 ga watan Ramadan, wanda kamar yadda muka sani kowace shekara irin wannan rana ce ake rufe wannan tafsirin mai albarka. To alhamdulillah, bana ma cikin hukuncin Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana wannan rana mai albarka wanda muka haɗu a wannan babban zawiya.
Zawiyar Maulana Sharif Ibrahim Sani Al-Kushi radiyallahu anhu wa arda, domin rufe wannan tafsir mai albarka.
Kuma wannan zama da muke na yau, Adamu Allah, shi ne zaman mu na 370 daidai. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu ran da za su zama na 3700. Kuma alhamdulillah, Allah cikin hukuncin shi, sai dai akwai shekara guda da wani ba ta corona, ita dama ba ta cikin lissafi. To amma yau shi ne zama da muka yi darasi na 370 daidai daga lokacin da muka fara wannan tafsir mai albarka har zuwa yanzu. Duk da la'akari da shekara 3 da aka wata muka rufe 15 5 ga wata. Amma daga lokacin da muka ci gaba da rufewa 25 5 ga wata, kusan shekara 13 kenan muna rufewa 25 5 ga wata. Mun yi shekara 3 ita kuma ana rufewa 15 5 ga wata, mun kuma tsallake shekara guda ta corona. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara maimaita mana wannan mazauni mai albarka. Sannan godiya mu ta wannan shekara za ta fara ne da biyan bashi. Akwai bashin da aka biyo ni bara, wanda wani Allah cikin hukuncin shi zan biya. Muna miƙa saƙon godiyarmu musamman da wanda suke kula mana da ɓangaren midiya na ɓangaren shafin mu na nan zawiya, sai da Maryam Jafar, da sai da Fatima Jafar, sai da Daurama. To saƙon ku ne na gaisuwa wani ban manta ba, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Kuma bayan ma mun ga ƙoƙarin da kuke duk lokacin da aka tashi karatu ba a wuce biyu ko uku daga Daura ake son karatun da ke zama audio a halaba shi duk duniya da gani. Sai da Daura ma Allah ya saka da alheri. Sannan kuma ma'aikatan mu na nan cikin gida wanda muke tare da su, wanda suke ta faɗi tashi, to su ma ba za mu manta da ku ba, muna muku godiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alheri. Tun daga masu kula da ɓangaren sauti, Malam Masana, aikin kayan kyau. Dan ranakun da aka samu baka da aka ɗan samu gurgur, amma dai da ka dawo ka gyara abin, sautin ya yi insha Allah. Allah ya saka da alheri. Malam Muhammad Bashir, wanda aka sani da Opera, wanda shekaru da yawa yana tsaye wajen gudanar da wannan al'amari, ya ga abubuwa sun tafi daidai. Kuma muna godiya Malam Muhammad Opera, Allah ya saka da alheri. Masu gidan talabijin na Hausa Bakwai, lalle ba za mu manta da ku ba. Kullum saƙonni na mutane da ƙasashen duniya daban-daban yana zuwa yadda kuka inganta al'amuran naku da kuma yadda ake kallon wannan tafsir, mutane suna jin daɗin. Mu mun gode muku, Allah ya saka da alheri. Kuma muna isar da godiya ta musamman gare ku a bisa lamba ta girmamawa wadda kuka aiko tun daga ƙasar Kamaru aka zo hannun Najeriya, hannun Katsina, hannun Zawiya, aka gabatar da ita ga Maulana. Muna godiya ga wannan tasha da kuma shugaban wannan masu kula da wannan tasha baki ɗaya wadda take watsa shirye-shiryensa daga Kamaru. Allah ya saka da alheri. Sannan muna isar da babbar gaisuwanmu da kuma godiya ga mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, wanda shi ma kullum da shi ake gudanar da wannan karatu. Bai kan zuwa nan a gan shi, amma kullum wannan karatun bai wuce shi. Kullum yana kallon wannan karatu a tashoshin da ake sa shi, kuma yana tare da shauƙin wannan karatu. Kuma muna da godiya gare shi, Allah Ubangiji ya mai sakayya da alkhairi. Kuma Maulana Sheikh Gwani Dr. Munir Jafar yana isan mai da saƙo na ta'aziyya na rasuwar mai girma Cigarin Katsina, wanda babban amini ne ga mai martaba sarki. Allah ya ji kanshi, Allah ya ƙara mashi rahama. Sannan ba za mu manta ba da kamfanin Green House, wanda su ma suka ɗauki nauyin sa wannan shiri a Alfijir Rediyo da kuma Vision Rediyo. Alhaji Shehu Mai Zare da dukkan ma'aikatan da ke Green House baki ɗaya, da kuma wanda yake ƙoƙari a SDF wajen ɗaukar wannan shiri tare da raba shi wannan tashoshi na Alfijir da kuma Vision. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna godiya ga Alhaji Ibrahim Katsina, wanda shi ma ya ɗauki nauyin saka wannan shiri a tashar WhatsApp ta Katsina City News, wadda ita ma kullum suna zuwa su ɗauka kuma a sa. Su ma muna matuƙar godiyanmu ga Katsina City News da kuma Alhaji Ibrahim Katsina da ya ba gwamnati Katsina shawara kan harkar tsaro. Muna godiya a S Kuka, kai ma ba manta da kai ba. Allah ya saka da alkhairi. A Shaggwani Sa'id Jafar, Mustapha Jafar, masu kula da shafinmu na Facebook wanda ake nuna wannan shiri kai tsaye, kuma muna godiya gare ku. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yarima, babbar gaisuwa gare ka tare da fatan alkhairi da kuma ban gajiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Irin yadda kake nema ƙoƙari da kuma jajircewa, Allah ya saka da alkhairi. Mutanen mu da suka zo daga sassan wurare daban-daban, akwai mai girma Madawakin Katsina, wanda kansila ne a majalisar mai martaba Sarkin Katsina, shi ma muna miƙa godiyarmu a gare ka. Allah ya saka da alkhairi, a kuma isar da godiyarmu wajen mai martaba sarki. Mai girma babban alƙalin alƙalai na jihar Katsina, garin Kadi, Dr. Muhammad Kabir Malumfashi, shi ma duk shekara yana kallon wannan karatu, kuma duk shekara yana halartar wannan hatma. To bana ma Allah cikin nashi ikon gashi ya zo. Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, Allah ya miƙa da ƙafafuwa su tsaya cak, a ringa tsere ana buga da gudu. Allah kuma ya saka da alkhairi. A sannan akwai Alhaji Tasu Shinkafi, wanda shi kuma ya taho tun daga Zamfara State, ya zo wannan jiha ta Katsina domin ya shaida wannan hatima. To muna godiya Alhaji Tasu, kuma ya zo har da iyalin shi da kuma tawaga da suka taho daga Shinkafi, wanda mutanen Shinkafi dama duk shekara suna zuwa, sai shekarar corona da kuma bara da al'amarin tsaro ya ɗan sa abin ya tsauri ba su zo ba. To muna godiya Alhaji Tasu, muna godiya Malam Siraju, Malam Abdulhadi, muna godiya gare ku, Allah ya saka da alkhairi. Kuma Shehu yana godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da ku lafiya. Sannan kuma akwai mutanen Daura wanda su ma suke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mansur, kuma.
Kuma muna godiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Akwai kuma khalifa, babban khalifan babban zawiyar Tijjaniya ta jihar Katsina, Khalifa Imam Sheikh Ahmad Tijjani Sheikh Jafar, shi ma da muke tare da shi a wannan wuri, muna godiya, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya kara lafiya. Akwai kuma Sayyidi Amin Sheikh Jafar, akwai Sayyidi Imam Hafiz Sheikh Jafar, akwai sarkin yaƙin Shehu da ya zo daga ƙasar Nijar, sarkin yaƙin Shehu na Nijar da ƙasashen renon Faransa har da kamar da Chad. Akwai kuma mutanen da suka zo da tofa da kuma mutanen Mara, su ma bana na ga sun zo. Malam Isa, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya saka da alkhairi. Akwai kuma mutanen shiga su dama muna tare da su tun farkon Ramadan har yanzu. Allah Shafi'u, Allah ya saka da alkhairi, wanda ya zo daga Safaya, shi ma duk shekara tare da shi muke gabatar da wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi. Malam Isu, babban masallaci, babban hadimi na albasa da ya riƙe mashi rubuta kalma, Allah ya saka da alkhairi, muna kuma godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ba za mu manta da Alhaji Ɗahiru Bara'u Mangal, shugaban kamfanin Masu Iya, Allah ya saka da alkhairi, wanda shi ne suka ɗauki nauyin sa wannan karatu a ATTV, kamfanin Max da kuma Abdin. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ji kan hajiya, Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara haɓaka kamfanuna, Allah kuma ya sa a ci gaba, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba za mu manta da Al-Asad Education Foundation da kuma jama'ar Annada Al-Islamiyya Al-Alamiya, musamman yan agajin mu na Annada da kuma sauran yan agajin mu wanda suke kama mana wajen tafiyar da wannan aiki. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Sarkin hoton Shehu Lati, Allah ya saka da alkhairi. Maji daɗin hoton Shehu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sauran Sis Academic su ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma har yanzu da Bashir ya ce akwai admission na wannan makaranta, kamar yadda muke ta sanar da mutane kullum. A wannan babban zawiya ta buɗe sashen makaranta nursery da kuma primary, Sharif Ibrahim Sale Academy. Kuma har yanzu ƙofar ma da take domin an sarka wasu ba da kuma an san sabbin ɗalibai. Da Bashir Gide Malumfashi, muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A Abubakar Sheikh Jafar, wanda shi ma yake tsaye wajen tafiyar da abubuwa sun tafi daidai, Allah ya saka da alkhairi. A Sayyidi Jafar, Allah ya saka da alkhairi. Malam Suleiman Kurza, a ɗan agajin Annada kuma wanda yake sanye yanzu haka da uniform na immigration, wanda ma'aikaci ne na immigration, shi ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wanda muka iya tunawa da wanda ba za mu iya tunawa ba, wanda idanuwan mu suka hango da wanda ba su hango ba, kowa muna godiya bakin matsayin shi, bakin martaba shi, bakin abin da Allah ya mai. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai kuma gwani mai karama, shi ma wanda muke tare shi a wannan wuri, Allah ya saka da alkhairi, wanda ya zo daga Kano. Gwani, Allah ya saka da alkhairi. Sannan muna miƙa ga gaisuwanmu da kuma godiyanmu da gwani Alarama a Malam Rabiu Sa'id, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, wanda tun da aka fara wannan karatu shekara 17 shi ne yake jan baki, in banda wasu 'yan kwanuka da zai iya ƙirga su. To ni muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Akwai lokacin da Sheikh Muhammad Al-Bambani shi ma ya ja, akwai lokacin da Malam Mustapha Sheikh Mali, lokacin muna cikin falo, shi ma ya ɗan ja wasu kwanuka da wani ya tafiya. To duka ne muna godiya, wani Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma babban godiyarmu da jinjinanmu da kuma ban girmanmu ga Sheikh wani Dokta Alhafiz, wani ana kafara. A Sheikh Gwani Dokta Alhafiz Munir Sheikh Jafar Katsina. Sheikh Gwani, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Irin yadda aka jajirce aka tsaya ana sanar da al'umma ma'anoni na Alƙur'ani. Don ba wuce kwana 3 ba, wani shekara ne ce ya fi shekara 30 yana yin tafsiri na Alƙur'ani, amma dai akwai wata balala wanda shi kawai bata yake karanta. Amma tun da lokacin da ya ji an yi wannan karatun, to sai aka warware ne. Shekara 30 yana tafsiri, amma bai taɓa sanin dalala akwai ta mata, akwai ba ta mata ba. Wani Allah ya saka da alkhairi. Irin wannan jajircewa da ake yi akan abin da ya shafi ƙira'a, abin da ya shafi nahawu, abin da ya shafi balaga, abin da ya shafi daga komi, duk abin da aya in ta zo Duk hukuncin da ya zo kanta, to sai an yi ƙoƙari an ga an file ta, an fille ta, an mata ɗaya ɗaya. Wannan ya sa shekara 17 ba mu sauka ba har yau, saboda tsayawa a bi a nindike, a daddage, a gaya wa mutane ma'anar Alƙur'ani da kuma abin da Allah yake nufi a wannan wurin. Wannan shehu muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah shi ƙara arziki, Allah shi ƙara wadata, Allah kuma shi ƙara zaunar da tilawa, Allah ya ƙara zaunar da tilawa. Kuma ya tambaye ni ce yana mamaki yadda shehu ya nemi aya take zo mai. Ya ce wannan ba abun mamaki ba ne. Ni mun yi tafiya da shi, mun bar ƙasa, mun tafi wata ƙasa. Na tafi na gaji, ko magarba da isha'i wallahi ban yi ba. Na tafi ɗaki na, na kwanta, ƙarfe 1 na dare sai ya kira ni ce da Allah ku malam bai. Ina zuwa sai iske sai da ya kai sunan da ya fara. Na ce aka matsala, sai ce ai wannan tilawa kuma yin babban ke mace. Yana daga cikin alƙawarin da muke da shi duk mutunci, duk abin da za a yi. To sai na yi wannan tilawa nake ke yin bacci. Ya ce ko da bacci zai ɗan ja ni, cikin baccin zan ji tilawa tana riga ta, sai na tashi na mata gita tashi na cigaba. Na'am. To wannan ya sa muke ƙara godiya shehu, Allah ya saka da alheri. Akwai kuma mutane da suka aiko da saƙonni na godiya da kuma neman addu'o'i, suna neman addu'o'i akan neman biyan bukatocin su iri daban-daban. To dama irin yau da muke tattarawa mu gaya ma shehu, shehu ya haɗa ya addu'a baki ɗaya, daga bisani kuma a cika tare da addu'a da kuma fatan Allah shi maimaita mu, ya kai mu kuma wata shekara, wasu shekaru, wasu shekaru masu albarka. Saboda haka yanzu za mu gabatar da abin magana hannun shehu. Shehu zai yi ma mutane jawabin godi, zai yi ma mutane jawabin bankwana da kuma yi addu'a. Ba a ba za a ba da addu'a insha Allah. Za a ba da insha Allah. Za a ba da kuma a yi godiya, a kuma yi addu'a insha Allah, da kuma fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maimaita mu irin wannan mazauni, ya kuma sa a ci gaba da yi, ya ƙara wa shehu lafiya, ya ƙara arziki, ya ƙara wadata. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, ya ƙara wadata, ya ƙara kiyaye shehu, ya kiyaye gaban shi, ya kiyaye bayan shi. Kuma mu ma almajiran shehu muna fatan Allah ya ƙara kiyaye mu, Allah ya ƙara kiyaye mu tare da shehu. Allah Ubangiji ya saka wa kowa da alkhairi, Allah shi maimaita mu da na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina fatan duk wanda ya halarto nan yake da wata buƙata, Allah ya biya masa. Amin. Shehi ba mufassir ba ne na Katsina ko na mufassir Afirka ne. Mai fassara Afirka ne. Mun gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ba mu baiwar da bai ba kowa irin ta ba a cikin garin Katsina. Allah ya ba mu Shehu Muniru. Shi wannan yana ce mai dokta, sunan shi Professor Dokta. Ba sunan wannan gwanin? A gaskiya wato ko alhamdulillah, duk mutumin da Allah ya ba ɗan uwa irin Shehu Muniru kaga bai gode ma Allah ba, to mutum bai gode ma Allah ba. Allah ya baka ɗan uwa wanda yake misali irin wannan, irin su Shehu Muniru su ne ake ce ma nadiratul zaman. Su ne nadiratul zaman. Kuma irin su ake ce ma faridu dahari. Faridu dahari ma'ana ba a samun wanda yake misalin zai zauna ya yi ma Qur'ani irin wannan karatu da bayani ba tare da yana gani ba. Mu sai muna kallo. Mu sai muna kallo mu yi. Amma shi gashi da ƙananan shekaru wanda bai rusa 50 ba. Amma da kaya yake yin komi, ya jawo nan, ya jawo nan, ya jawo nan. Wannan abin da yake yi, mun gode ma Allah da Allah ya sanya dole ko mutum ya so ko ya ki, ya ce Shehu Muniru sai ya ce Shehu Jafaru. Kasancewa mun samu cewa ubanmu ɗaya, amma ce kai ɗan uwanka mutumin kirki ne, ai ya isa ne ya tsaka ne. Ko? Saboda haka ina miƙa godiyarmu ga zawiyar Shehu Jafar Katsina baki ɗaya da duk wanda ya shafe shi da duk wanda ya dangane shi. Mun ce alhamdulillahi, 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 bila nihayati wa bila gayatin aidan.
Mun gode ma Allah da ya ba mu shi, dukkan mu muna murna da shi, muna godiya gare shi. Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya sa a samu tsawancin rai da lafiya. Kuma baya Allah ya sa mu samu wanda zai gaji ire-iren shi, domin gadon shi yana da wuya, yana da wuya a gaji Shehu Muniru. Kuma wannan duka abin da ya samu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wato ya yi ne daga tsarko da tsarki, tun daga fitar mutum har nan wajen Shehu Jafar. Allah Tabaraka wa ta'ala dama yana ba da, yana an ce inda mauti wa rabu tarikati, idan an mutu to ana sanin wa'anda aka bari. To mun tabbata Shehu Jafar wali, mun kuma tabbata Shehu Sa'idu wali. Duka wannan natija ce ta su, ba wani abu. Sun roƙi Allah ya ba su salihai, to Allah ya ba da. Ko da shi kadai aka haifa gidan mu ya ishe mu. Balle insha Allah akwai masu biyayya gare shi kuma za su biyo baya. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka mu, ya biya mana bukatu. Amin. Kuma su ma ne da suka tsaye ana ta wannan abu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma ne wato muna ji da shi, muna san shi, muna kuma ganin kirkin shi akan abubuwan da yake jajircewa a yi albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bi addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatu. Yau nake addu'a, ba kowa ke yi ba, saboda murna ta cika. Na rasa yadda zan yi, ba dan na tsufa ba da na tashi na rawa. Sai in yi na Shehu ba a kusa da wani mata ya fi sunan rakasa. Allah saka da alkhairi. Allah karɓa. Na tuna wannan abu gifted. اللهم يا رب يا أكرم يا كاتب يا منان يا منان يا مجيب يا مجيب يا أكرم الأكرمين يا هو يا من لا يمنعك بالإجابة داعي كثرة ذنوبه ولا سوء أخلاقه، يا من كنت أدعو أتجدكم أرجوك بوجهك الكريم ونبيك العظيم منفصلا عبدك موقنا بإجابتك أن تكفينا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدين والدنيا والآخرة. يا من بيده ملكوت كل شيء، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأن تسخر لنا جميع خلقك وترزقنا عمر السنين في دارك من غير ظلم، والعلم والعمل فيه والمال المبارك فيه والبنين الصالحين وكامل المعرفة وحلاوة الإيمان وحول الموت وحسن الخاتمة ولقاءك وأنت عنا راض، وأن تحفظنا من سيء الأمراض ومؤلمها، وأن ترزقنا في دارنا هذه رزقا حلالا واسعا طيبا مباركا فيه، وأن تحارب من عادانا أو رمانا بسوء. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. وأسألك بما أمرت أن تسأل به وتكفت به الإجابة أن تعجلها لنا يا رب العالمين. يا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.